'Yar Fulani, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah ka daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin 'Yar Fulani littafi na ɗaya za ku sa daga bakin ni naku Abubakar Sadiq namiji, littafin da ya samu rubutu daga Aisha Ali Garkuwar Fulani. To antina na ce ta rubuta muku ne kuma Abubakar Sadiq namiji zan karanto muku shi. Allah sarki barista. To ki natsu. Ki tsaya ki ɗan saurari wannan labari kaɗan wanda bai da tsayi amma yana da daɗi tare da ma'ana. Ban face ki ku harare ni ba, ba ita kaɗai nake nufi ba, dukanmu. Saboda haka dan na gaba ɗaya ta fita cikin yanayin wani iri ne, shi yasa na ce ta natsu. Dan ba labarin aka bata ba gaba ɗaya wannan yadda ta zama ta birkice ɗin nan sai a hankali. To, Antina na ta fara bamu labarin kamar haka, motoci kusan guda 10 ne suke kan titin suna ta tsalla gudu, uku na gaban fadawa ne, sai na huɗu, shi kuma mai martaba ne a ciki, sai mai binsa shi kuma waziri ne da mukarrabansa guda biyu. Guda biyu masu bin na su waziri kuma, shi fadawa ne a ciki, sai motar su Yarima na baya, shi kuma na dogaraye ne. Tafiya ce mai nisan gaske suka sun fito daga iyakar Chadi inda mai martaba ya je yawon rangadi don magance matsalar da ke tsakanin makiyaya da manoma. Yarima da yake bayan mota a zaune ya lumshe idonsa yana shakar iska da take ratsa wurin gaba ɗaya. Ga ƙamshi da furanni da yake keta hancin duk wani ɗan adam da yake wuri bisa. Bishiyoyi ne kala-kala a wurin. Yana cikin jin nishaɗinsa ya ji direban nasa ya yi wani irin wawan birki cikin sauri ya buɗe idonsa. Ya mafati lafiya kuwa? Cikin girmama ya ce, oga, dabbobi ne aka hanyar gaba ɗaya. Hankali ya ɗaga idanuwansa a hankali ya kalli kan hanyar ya ƙara buɗe ido da kyau ya ga dai abin da yake ganin da gaske ne koko idonsa ne yake mai gizo-gizo. Dabbobi ne bila adadin suna fitowa ta kudu suna yin arewa, aƙalla za su kai su 1000. Ga shanu da raƙuma da kuma dokuna da tumaki, abun ba a iya magana. Ya ce, to yanzu mati tsayuwa za mu yi har su gama wucewa kenan. Mati ce, to oga, sun fita sun cika cikin hanyar gaba ɗaya, babu ta inda za mu bi mu wuce. Ya amma dai ka san so nake in samu jam'in sallar magariba ko a gida ko? Kaga mai martaba zai ta jiran mu a gaba. To wai ma ya aka yi kabari suka tsere mana, su suka yi suka wuce. Mati ya ce, ka yi haƙuri oga, wallahi dabbobi ne suka yi mana shigar sauri. Cikin tsawa ya ce, mati maza ja mota mu tafi. Ya ce, oga ta yaya? A harziki ya ce, ko ma ta yaya, ni dai kawai ka ja mota mu tafi in samu in yi sallah a gida, in ma ya so ka taka su in wuce, ni ban da damuwa tunda ba za su ba mu hanyar ba. In iska marasa hankali su zo su zuba wa mutane dabbobi akan titi, sai ka ce dama titin su don aka yi shi don kiyo. Ka ja mu tafi na ce, ji kake pass pass yana ta buge su, wasu na faɗuwa, wasu kuma suka yi baya, wasu suka yi gaba, gaba ɗaya suka hargitsa wurin da koke-koken su. Mati ya ja birki sai da kan Yarima ya gaba ya yi baya, ya bugi jikin kujera a harzike cikin masifa ya fara yawa mati bala'i. O yau kan kashe ni zaka yi kenan, zaka karya min wuya ko a banza. Mati ya ce, oga, wata yarinya ce fa akan titin. Ya ce, to kurma ce ita ko mahaukaciya ce ita da ba tana kallon za a kashe ta za ta yi tsaye akan titi. Mati ya ce, ita ce mai dabbobin don na ganta da kayan Fulani. To ka je ka ce mata ta ba mu hanya mu wuce. Bai ƙarisa rufe bakinsa ba kawai ya ji kas ta raɗawa gilas ɗin motar sanda, hannunta gaba ɗaya guda biyu ta riƙe ta danna ma gilas ɗin itace kas kas ya tarwatse a jikinsu. Tun da suka ji maganar Nazir yana jinsa amma bai musu ba, bai sa musu baki ba, dan ya san halin Hassan yanzu dai zai ɗau haushi ya haushi da faɗa ya wuce a kansa a banza.
Sai yanzu dai da ya ga yarinyar ta fasa musu glass ɗin mota ta gefen da yake take tsaye, a hankali cikin nutsuwa ya fara bata haƙuri, ya ce, "Baiwar Allah, ki yi haƙuri, birki ne dan so ya tsinke mana, dan Allah ki yi haƙuri, kuma ki gaya min nawa ne kuɗin asarar da muka yi muku sai in biya ki." Ya faɗa yana mai ƙasƙantar da kai. Cikin gurɓatacciyar Hausar ta irin ta Fulani ta ce, "Ba na son rainin wayo, kar ku maida mana dabbobi man dan iska, kuma kuna ganin kuna yi wa mutane asara dan rashin imani, kuna taka dabbobi, kuna ji kuna gani saboda ku kuna gadara, kuna da sarauta, dan rashin imani kama taka mana dabbobi, kuna kakkarya su, masu mutuwa suna mutuwa, amma ko a jikinku da yake baku da imani kuma kun ɗauke mu mahaukata ko? Eh, a radun Allah sai kun biya." Cikin tsawa da jin haushi Hassan ya ce, "To dama ko ma menene, ba gundama mahaukata ba da ku, an san suna da lalurar hauka ne, kufa ba ku da bambanci da dabbobinku, kai wani lokacin ma dabbobin sun fi ku hankali, kalle ki fa, baki da maraba da kina tafiya tsirara, wai a dole ke kin yi kulliya, jahilan banza, jahilan wofi, waɗanda ba su da wani amfani a doron ƙasa in banda ta da zaune tsaye, ba abin da kuka iya in banda ƙauyancin banza, wawaye kawai." Cikin tsiwa da isa da gadara ta ce, "Ba dai ni ba." Sai buɗan bakin sai ce, "To sai wa?" Ta murguɗa masa baki ta harare shi ta ce, "Sai kai dai jahili shine mai kisan kai." Ya ce, "Kin san ko ni waye kuwa kike gaya min bakar magana?" Ta sake cilla mai harara ta ce, "Ko ma dai kai waye ne, ni dai wallahi ba tsoron ka zan ji ba." Ehen. Cikin hanzari ya kama murfin mota zai buɗe, Nazir ya saurayi riƙe shi ya ce, "Haba Yarima, ai wannan ba girman ka ba ne faɗa da mace kuma ma burariya, ai dai ka zub da class ɗinka wallahi, ka share ta mu tafi, ka ga fa har an fara kiran sallah." Hassan ya ce, "Ka ji shegiyar yarinya, ni take gaya wa baƙaƙen maganganu, wallahi na kakkarya ta a nan gurin." Da sauri wani ɗan saurayi ya iso gunsu ya kama hannun yarinya yana cewa, "Bimbi, mu tafi gida, mai yasa ba kya jin maganar babba, kina rashin haƙuri?" Ya ce, "Dan Allah malam, ka yi haƙuri ku tafi." Nazir ya ce, "To asarar da muka yi muku fa?" Yaron ya ce, "Babba ya hana mu karɓar abun biya, ku je kawai mun yafe." Nazir ya ce, "Mun gode, Allah ya ƙare gaba." Yaron ya ce, "Amin." Ita kuma ta ce, "Ni dai ban yafe ba." Suka juya suka tafi tana ta tsiwanta. Su ma Mati ya tada mota suka tafi. Hassan dai sai huci yake kamar wani kumurcin maciji. Ba a bar shi ya make ta ba. Nazir ya ce, "Haba Yarima, sai ka ce ka yi yaƙi da maƙiyanka, wannan huci haka?" Cikin masifa ya ce, "Eh, ai yaƙin ne wallahi, nan da wata 3 duk wani bororo zai bar jihar Gombe, sai dai su nemi inda za su shiga da dabbobinsu, mahaukatan kawai, mahaukatan banza. Kaga fa dama masifa ce da su, masifar su ce ta samu wannan yawon, ka duba fa." Rangadin Nazir ya yi dariya har ta tafa hannu ya ce, "Ina dai a Gombe ka kawai za ka kore su, ba Najeriya duka ba ko? To in dai har Gombe ne kawai ka ci baya za ka kore su. Ya amma dai ka san ina da damar da zan kore su a jihohin da ke kusa da mu ko? Kaga zan iya korar su Saga Bauchi da Adamawa, haka kuma Katsina, Kano, kuma daman ce dama kuma ka san ba mahaukatan makiyaya kamar namu na Gombe ko? Nazir, ai wallahi kai kan halinka sai Allah." Daidai lokacin da mace dan da ke hancin motar cikin gidan baya baba mai gadi ya buge musu gate ɗin, ya buɗe ya wangale musu. Kai fa tofa, tun Mati bai ƙara sayin fakin ba, Yarima ya buɗe motar ya fita tamkar wani security. Ya je yayi wa Alhaji wuce shi yayi, ya je yayi alwala ya tafi masallaci, ya samu ya yi sallah magariba, yana idarwa aka tada ta isa. Sun idar da sallah suka fito a jere shi da Nazir. Suna tafiya Hassan ya ji an ɗora masa hannu kan kafaɗarsa, an jawo shi, ko da bai juya ba ya san waye ya yi masa haka, dan ya san Husaini ne kaɗai zai masa haka. Ya ce, "Ya dai buroda, kun dawo lafiya ko? Ya aka yi su mai martaba suka riga ku isa, ko dai ka tsaya ganin gari ne?" Hassan ya ce, "Wai kai kan buroda bakinka baya iya shiru ne, ko dai baka gajiya ne da surutu, mutum kamar wani aku baya iya nutsuwa sai ka ce Sadiq namiji." Nazir ya ce, Husaini wallahi wucewa zai yi a kanka, Daidai lokacin suka shiga cikin babban falo inda duk mutanen gidan suka hallara don cin abincin dare. Suna shiga, Husaini da Nazir suka nufi dining suka zauna. Shi kuma Hassan ya je ya zauna kan kujera, ya turo hularsa kan fuskarsa. Ya ɗan kishin gida yana ta kaɗa ƙafa kamar wani basarake. Umma ce ta fara masa magana, ta ce, "Ya dai babana, ba ka ƙarasa kan dining ba, lafiya kuwa?" Mai martaba ya ce, "Yarima, ko dai gajiyar hanya ce take damunka?" Shi dai kai kawai yake girgiza alamar a'a. Hussein ya ce, "Buroda, ka zo mu ci abinci, ka ji ko, don Allah." Cikin haɗa fuska ya ce, "Ba zan ci ba." Jakadiya da ke ta zirga-zirgar haɗa musu abinci ta je ta kawo musu nono mai sanyi, ta ce, "Mai ɗana, ga abin da kake so na kawo maka." A hankali ya ce mata, "Mama." Ta ce, "Nono ne." Ya ce, "Ba zan sha ba, ya ishe ni." Cikin mamaki ta ce, "Nono?" Ya ce, "Eh." "Mama, na tsani nono, na tsani masu sai da nono." Gaba ɗayansu suka juyo suna kallon su da mamaki a idanunsu. Umma ta ce, "Mai martaba, mai aka yi wa Yarima ne a tafiyar da kuka yi?" Mai martaba ya yi dariya ya ce, "Sai dai ku tambayi Naziru tun da tare suke, amma ni kan ban sani ba." Cikin kaɗuwa Hussein ya ce, "Nazir, me aka yi wa broda na?" Nazir ya yi dariya ya kwashe labarin yadda suka yi da ‘yar Fulani ya gaya musu. Ya ci gaba da cewa cikin wata 3 duk sai ya kori makiyaya a ƙasar Buba Yero. Sarki ya yi ta dariya, Umma kuma ta je gunsu tana ta lallaɓa shi akan ya je ya ci abinci. Jakadiya ta kawo wannan, ya ce ba zai ci ba, ta komo ta kwaso wancan, ya ce shi ma ba zai ci ba. Ammi da tun da suka fara magana ta kai ci yana ta samu sa musu baki cikin magana, don ta san tana farawa Umma da sarki za su hauta da fada. Sai yanzu da ta samu sarkin ya fita cikin jin haushi da takaici ta fara fada tana cewa, "Aikin banza, ai wallahi ku kuke kula shi, kada Allah ya sa ya ci abincin ma, cikinsa ne ko cikin waye? Wani har da wani zaka kori Fulani a Gombe, ka kore su tun da kai ka kawo su, wallahi kuma haushi kuke bani, za ku wani damu da bacin ransa? Haba, shi ɗin banza, shi ɗin wafi, mutumin da dama can ba a gane farin cikinsa ko bakin cikinsa, kullum fuskarsa kamar an yi mai bushara da shiga wuta, to wallahi kanka zaka ci mutum, mu kam inda ka gan mu nan nan zaka bar mu, ni kuma yanzu idan ni ne ka shekara baka ci abinci ba ma ko a gilena." Umma ta ce, "Ya isa haka Aisha, faɗan ya isa haka, dan Allah ki tafi faɗinki dan Allah, tunda ba za ki iya lallaɓa sa ba. To kuma kar ki ƙara mai kayan haushi, kin ji ko?" Ami ta juya ta tafiya ta tana ta faman faɗa. Ta ce, "Hassan, me za a dafa maka?" Yayi shiru kamar ba da shi ake magana ba. Ta sake faɗin, "Me kake so?" A hankali yayi magana da ce, "Sai an jima, ina zuwa." Ta ce, "To na gani ne ba abun da ya kamata a dafa ma." Dan tana kallon bakinsa ta juya ta tafi. Mama ta kama tattara kwanuka na wurin Nazir. Nazir kan dama ya daɗe ya tafiya, haushi ne kawai ya kama shi ya sa ya bar gurin, ko kula shi ba za ta yi ba. Ya nufi ɗakin Amme. Ya kai kusan awa ɗaya a wurin, a hankali ya tashi ya nufi ɗakin Umma. Yana zuwa ya samu su Zubaida ne a falo, suna ganin shi ya shigo suka tashi suka tafi ɗakin su. Ya yi sallama sau biyu, a na uku ne Umma ta amsa masa, sai da ta bashi izinin shiga tukunna ya shiga. Tana zaune kan sallaya tana riƙe da carbi. Ta ce, "Hassan." Ya ɗago manyan idanuwansa ya kalle ta, inda sabo to ya ci a ce kowa a cikin gidan nan ya saba da halin Hassan, dan shi za ka yi masa kira 10 amma da wuya ka samu ya amsa ɗaya. In kuma yara ne suke kiran shi, ko idan baya ɗagawa, baya ko ido baya ɗaga ya kalle su, bare ma saran za a amsa musu. Ta ce, "Me zan dafa maka?" Ya ce, "Umma, ki ɗan gasa min nama irin gashin nan mai ɗan romo-romon nan." Ta ce, "To bari a je a yi maka." Hannunsa ya jawo filo ya ɗan kishin gida, ya ɗan kwanta kaɗan kuma ya miƙe ya nufi kicin. Ya samu Umma da mama suna aikin su suna ta hira, sai ka ce ƙawaye, ba tsangwama ko kaɗan a tsakani. Ya ce, "Umma, in kin gama ina gun Amme." Ta ce, "To ba damuwa." Ya juya ya tafi, yana fita suka haɗa ido da Husaini. Ya ce, "Yauwa buroda, dama kai nake nema." Ya ce, "To nono za ka bani ne?" Ya ce, "A'a, kawai dai so nake ka zo mu tafi, ka ga dare yayi." "To baka san hanya ba ne?" Ya ce, "Eh, ban sani ba." Hassan ya ce, "To sai ka jira ni." Ya ce, "To ba laifi ɗan ƙanina." Hassan ya harare sai ce, "Waye ƙanin naka?" Ya ce, "Kai."
Da sauri ya kansa, shi kuma Husaini ya shiga falo. Ammi da gudu, Hassan na biye da shi a baya. Ammi tana zaune kan doguwar kujera a wani ɗan ƙaramin kwano, hannunta tana sawa yatsunta a lalle. Husaini yana zuwa ya zauna gefenta yana cewa, "La Ammi, lalle kike sawa, lalle kike sawa ne?" Ta ce, "Eh." Ya kamo hannunta ya ce, "Kawo na sa miki." Ta ce, "Bari kawai, na kusa ƙarasawa." Ta ɗago ta kalli Hassan da yake zaune a gefe tana fama tattotse hanci da yatsune fuska kamar wata wanda aka mata wani abu. Ta ce, "Kai, menene kake ta ɓata fuska?" Ya ce, "Wallahi an mai ɗakin wari yake." Shi kuma fushi. Cikin fushi da harzuka ta ce, "Warin me kenan? Ko kashi ne a jikinmu? Kuma ma ba wanda ya ji warin sai kai mai hancin yan gayo ko?" Ya ce, "A Ami, wallahi abin nan ne yake wari." Ya nuna ɗan kwanon da ta kwaɓa lalle a ciki. Ta ce, "To ai ban kira ka ba ko, don haka in ka ga dama ka zauna, in kuma bai maka ba to ƙofa a buɗe take, za ka iya kama gabanka ko?" Shi dai bai ƙara cewa komai ba. Umma ta shigo riƙe da kula ta ce, "Gashi ko, ka ci ku tafi, dare yana yi." Suka zauna suka ci su biyu, suka yi musu sai da safe suka tafi a motar Husaini. Suna zuwa suka samu Nazir kam ya daɗe da yin bacci, sai sauke numfashi yake. Hassan ya yi waƙa ya sa kayan baccinsa ya kwanta, yana cewa, "Husaini, dan Allah kar ka dawo inda nake ka takura min a banza, kaga gaba ɗaya a gaje nake, gobe ko hospital ba zan je ba." Shi dai bai kula shi ba. Da asuba Hassan ya tashi ya ga Husaini yana kwance a gefensa, ya ja tsaki ce, "Yaro kamar mai, sai da na ce maka ba na son ka zo ka takura min, amma sai da ka zo ka takura min." Ya daka mai duka ya ce, "Tashi, sarkin naci." Nazir ya ce, "Kai ma tashi mu tafi masallaci." Ya sauko daga kan gadon yana ta mita, "Ni wallahi ba abin da na tsana kamar kwana da wani akan gado, amma dan naci sai ka bar naka ka dawo gona don ka takura min." A haka dai suka tafi, sai ni mita yake tamkar wanda aka tsikara. To ya kamata fa mu waiwayi labarin nan, mu ji me yake faruwa. Muna ta kiran sunan mutane amma ba mu san menene tushen labarin ba. To, kamar yadda muka sani, asalin labarin su Hassan, Sarki Usman shine mahaifin Sarki Aliyu. Sarki Usman yana da mata biyu da yara biyar. Hajiya Amina ita ce uwar gida, tana da 'ya'ya uku, Aliyu da Abubakar sai Fatima. Sai Hajiya Maryam, ita kuma tana da yara biyu, Ibrahim da Hadiza. Suna zaman lafiya cikin fahimtar juna. Lokacin da babban ɗan shi Aliyu ya gama karatun shi ta a wannan lokacin, Sarki Usman ya yi murabus ya bar wa ɗansa Aliyu gadon mulki. Ran da aka naɗa mishi sarautar jihar Gombe, a ranar aka ɗaura masa aure da Nafisat, wacce ta kasance 'yar sarkin Adamawa. Shekaru 13 da yin aure sannan ya ƙara wani aure inda ya auro 'yar Sarkin Katsina Nafisat, wacce suke kira da Umma. ‘Ya'yanta huɗu, uku maza ɗaya mace. Babban ɗansu mai suna Bashir, sai Fawas da Ibrahim, sai autar Amina tana da aure. An ɗaura su ma mazan gaba ɗaya sun yi aure. Sai Hajiya Aisha, wacce suke cewa Ammi, ita ma ‘ya'yanta huɗu, Hassan da Husaini su ne ‘yan farinta, sai Amur da Zubaida. Suna zama ne na masu ilimi da sanin ya kamata. In dai dan ka shiga gidan na ɗan wasu kwanaki ba ka taɓa bambancewa ko ka tsaya ka iya gane waye wannan ko waye wancan, ba za ka iya ba. Umma kusan ita ta reni Hassan da Jakadiya, amma ba ta kula su sosai. Ba za ka taɓa yarda ita ta haife su ba, saboda ba ta da wani damuwa da shiga rakar su ba. Sau da yawa sarki sai ya sa ta a gaba yana mata nasiha akan ta rinka jan su a jiki, ta nuna musu so ko da kaɗan ne. Takan yi dariya ta ce, "To wai wani irin so zan gwada musu wanda umman su ba ta gwada musu? Ko kai kanka Jakadiya so take wani gefen nuna musu shi ake yi." Yayinsu da ƙannensu kowa ƙauna yake nuna musu da ‘yan uwanka gaba ɗaya. Ya ce, "Duk da haka aike uwa ce, kuma dole su buƙaci kulawarki, musamman ma Hassan, kina yawan hantararsa da rashin kulawarki a gare sa." Ta ce, Shi fa wannan yaron da kake ganin sa, halinsa sai a da ya fiye tsiri da iya yi da takura makanninsa gaba ɗaya a gidan nan. In dai yana nan babu mutumin da ya isa ya sake. Ga shegen ƙininiyar tsiya, shi kuma sai nuna yana kyamarsa. Sarkin ya yi dariya ya ce, "Ba za ki dai canza ba ko?" Ta ce, "A ban ce haka ba." Ya ce, "To ki kula, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai kawai. Nazir ɗa ne ga wazirin sarki. Rana ɗaya aka haife shi da shi da Hassan. Sun shaƙu tun suna yara. Sarki yakan ɗauki Hassan da Husaini su je fada.
Shi kuma Waziri yana zuwa da Nazir. A haka suka taso kamar 'yan uku, sai dai bambancin kama, domin da ka kalli Hassan da Husaini to ba sai an ce ma tagwaye ba ne. Farare ne ta sasai da suka ɗan yi yalo yalo. Suna da tsawo da faɗin ƙirji, ba su da wani bambanci a fuskarsu, suna da manyan idanuwa masu dogon gashi zara-zara, ga gashin girarsu baƙiƙirin yana kwance saman idonsu, har wani sheƙi yake yi.